Ake sai da shi. Da ka same shi ya zama in ka muka gama da shi muka kama kitabu tauhidi, kuma za ka samu kitabu tauhidi kafin ankara kana cikin ilimi ka kafa laburare kamar wannan. Kuma da haka muka tara ɗan littattafan da muke da shi ɗin, ka gama wannan, ka ji wannan, ka duba wannan, ka yi wannan. Amma kullum littafin masallaci, kai daga masallaci baka da littafi a gidanka, a wannan ai ba ɗalibin ilimi ba kenan. Yawa, to a nan za mu in akwai sai mu cika ta mintocinmu da tambaya akan wannan zaure na Alƙadi Usman ibn Modibbo Umar Al-Kumawi Al-Gombawi, hafizahullah ko rahimahullah. To muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan zaure ne na Masjidul Umma wanda kowa ya saki jiki tsakani da Allah a muke yi, kuma muna addu'a ga magabatanmu wanda suka sa a wannan, kuma shi wanda ya assasa wannan yayi wannan gini da sauransu ya roƙe mu ya ce mu zo mu riƙa tattauna harkan ilimi ba tare da wani shayi ko wasu abubuwa ba. Shine Ɗan Buram ɗin Gombe, Allah ya saka masa da alheri, ya samo mana zaure mu kuma saura mu zauna mu yi karatu a ciki. Allah ya saka masa da alheri. To na'am, in akwai tambaya sai mu yi, in kuma tauhidin ya doddoke mu to shikenan sai mu yi addu'a. Muna da sauran minti kamar 15. Na'am. Yana yiwa wani bai san ma'anan zauren nan ba, wani yana yiwa wani yau ya fara shiga, wani yana yau, domin yau sati guda kenan ana karatu, an karanta Alkur'ani da tafsirinsa da fassararsa, an karanta hadisai da ulumul hadisi, an karanta fiqihu da kuma ulumul fiqihi da abin nan usul ilmin usulul fiqihi, an karanta adab da nahawu da balaga da sauransu. Haka ne ko Imam? Yawa, ko daga ranar Asabar, Ladi akwai mai, Litinin akwai mai, Talata akwai mai, Laraba akwai mai, kwanaki 5. Sannan muna da hutun Alhamis da Juma'a. Kuma akwai masu yi tsakanin magariba da isha, mu kuma muna yi tsakanin la'asar da magariba. Masu yin tsakanin la'asar da magariba madda nawa ne? Uku ne ko? Na biyu ne ko? Uku. Mu uku muna yi tsakanin la'asar da magariba, mutum biyu suna yi tsakanin magariba da isha. Duk wanda yake so ya ji kowanne yana iya zuwa ya ji. Allah ya taimake mu. Muna so mu amsa tambaya. Na'am. To batun waya. To bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ah, to.
Kamar yadda malam ya bayani insha Allah. Da Allah masu waya su yi haƙuri. In an ka shigo a sa waya a silent.
Yawa.
Ba ma vibration ba, in dai haƙuri ƙanƙanin lokaci ne.
Awa ɗaya ne.
Za ta a silent saboda ka amfana da abin da za ka yi. Ta yi ka kau da kai kuma a faɗi wani fa'ida wanda ta riga da ta wuce ka. Allah shi mana muwafaqa. Kaga malam wani na Maratibul Islam wanda ya ka tambaye shi ba zai iya ba da amsa ba. Amma duk wanda ya zo wannan ya albarka yau insha Allah zai iya ba da amsa duk inda ya tsinci kanshi.
Zai iya ba da amsar maratibul Islam.
Na'am, zai iya ba da amsar Maratibul Islam.
Sai dai in rago ne.
Sai dai rago ne.
Na.
Yau ranar Asabar ana karanta su'al wa jawab fil aqida miyatai kamar yadda malam ya faɗa. Bayan sallar 4:30 zuwa lokacin da ya sauwaka. In Allah kai mu gobe bayan sallar magariba ne Lahadi. Ita kuma gobe za a karanta Akhdari da kuma Ishmawi.
Akhdari da Ishmawi. Ranar Ladi da tsakanin magariba da isha.
Ranar Lahadi Tsakanin magariba da isha. Sai ranar Litinin da yamma insha Allah wanda za a karanta Mubahis fi ulumul hadis da kuma Arba'un Nawawi insha Allah.
Na na.
Sai ranar Talata shi ma da yamma ne Ana karanta kitabun durusun nahawiyya da balagatul wadiha wanda ake yi. Sai ranar Laraba bayan sallar magariba da isha ana tafsirin Jalalaini. Wannan su ne lokuta, amma da Allah a kiyaye waya. Waje ya zo ya jin haushi.
Gaskiya.
Allah shi mana muwafaka.
Amin. Amin. Alaikum salam.
Akan wakala, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Tambayan da zan yi shine, kamar za a iya samu ko bayan lokutan karatu ana iya samun wurin a buɗe da kamar mutum zai buƙaci nazari haka ya samu wurin, ko da akwai ma'aikata wurin ko kuma wanda mutum zai ne shi zai yi nazari a wurin.
A nan cikin makarantar nan?
Ya cikin zaure kenan.
A nan, kamar mutum ya zo ya ga kamar yana da ɗan faraga, ga laburarin zaure a buɗe masa wanda zai lura da masu shiga suna fita, suna karatu suna fita, ko tambayan ka kenan. In ya zama cikakken laburare, wannan ɗin ma zai zo. To.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Har ila yau na sake dawowa. Tsarin abun hawa
Eh.
Na lura kamar babu kowa da mutane mai gadi haka.
Lalle.
Suna ciki a wurin da baki ya tsallake titi.
Gaskiya muna rufe a nan ba ma gani.
Ba ma duba.
To ko za a taimaka mana, coordinator, a tsara masu gadi ko mutum biyu 'yan agaji zo su tsaya mana. In za a tsara wannan za mu yi farin ciki ƙwarai da gaske. Eh. Eh?
Insha Allah Akwai mai daji guda ɗaya, amma za mu ga ya za a yi.
Imam? A idan an gayyaci an agaji, sai a yi detail cewa su zo su tsaya kawai in an yi karatu ya tafi. Akwai yan agaji, akwai yan hizba, akwai kowa da kowa. Na'am? To akwai, saboda haka insha Allah daga wannan Asabar din za a riƙa ganin ana gadin mashin. Ba damuwa. Kuma ana satan mashin ɗin nan. Allah ya tsare mu. Ko da tsohon mashin ne, wallahi in sun je a tirela suke jefawa kawai. Sai Kano, sai a narka, sai zama wani ƙarfe. Kaga kuma matsala ta samu. Akwai wani almajirin wallahi tun da aka saci mashin ɗinsa har yanzu da kafa yake tafiya. Dama mashin ɗin na gadon gado ne. Amin. Na'am. Na'am. Eh. Alaikum salam.
Akan makalla, Allah saka da alheri.
Amin.
Da dama ni shawara ne karama nake son ba nake tunda malam ya karanta program da ake yi.
Eh.
Wani da Allah zai sa a samu lokaci ko za a yi printing ɗin program ɗin a raba.
Eh, ni ma na ce ai printing program na ga Dr. Abdullahi.
Za a manna insha Allah.
Dr. Abdullahi yana nan? Bai zo ba?
Baya za a manna insha Za a yi, za a manna.
To za a yi. Dama ni sanda na jaddada ma na faɗa.
Insha Allah.
Na ce yanzu da kowa yana da program ɗinsa bayi da matsala. Eh, wannan ya kamata a buga.
An sa a kan social media yawanci duk akwai.
A social media, mu makarantun zaure ba ruwanmu da social media. Eh, muna son kiri-kiri ne. Ha, ha. Ka gane ko Imam?
Za a manna insha Allah.
Yawa, to na. Yawa, na'am. Na'am. Alaikum salam. Amin.
Kamar yadda aka fara wannan karatu, ana ƙoƙari a ga me ya kamata a yi na ƙara buɗi.
Eh.
An ba da shawari akan cewa a sama wa masu gadi, an ce insha Allah za a samu.
Eh.
Na biyu ko masu gadin ma ba ma karatu suka zo.
Eh.
To sun samu a taƙaice ajiyar a wajen.
Eh, eh.
Su ma masu gadin suna jin abin da ake karantarwa a wajen. Dan karatun cikin zauren nan ne kawai.
A'a, ai ka san shi mai gadi ko sallah ma aka ce kar yayi, ya tsaya ya gadi. Balle karatu. In yana so kuma bayan an yi ya ɗauki littafinsa ya je, duk awa nawa ma zan bashi.
Ya je ya karatu.
Ya je. Amma lokacin gadi ya yi gadi. Wannan shine ƙa'ida. Yawa. Eh. Ana sallah yana kallo. Yana duba, ana sallah yana kallo. Shi lokacin ladan jam'insa kallo. Kallon mashunan mutane, Allah ya sai ta bashi ladan jam'i. Ko ba ladan ake so ba? Shikenan. Amma kowa ya abin da zai taimaki addini da karantarwa shine yafi, ba wai ayi wawan ladan ba.
Ka gane malam? Yawa, to su suna yi, Allah zai ba su irin nasu lada. Mu ma muna yi nan, Allah zai ba mu irin namu lada. Yanzu ai mai littafin nan ya mutu yau shekara 102, amma yanzu muka karanta, Allah zai ba shi lada. To ai ba ce wai sai muna nan wurin ba, gashi muna jin abin da yake faɗa. Kuma yanzu a yanzu ladan karatun nan Allah ya kai a kabarinsa. Mun yi masa addu'a kuma Allah ya saka masa da alheri ko? Shikenan, an ya jefa ya cabe. Na'am. Alaikum assalam. Na'am.
Baya wurin darasi da muka yi a baya.
Eh, a nan cikin littafin nan? Eh.
Maratibul Islam ɗin da nake son ƙarin bayani a kai. Su
A ƙara bayani.
Rukunan musulunci da aka haɗa suka zama
Da rukunan musulunci, da rukunan imani, da rukunan isani, sai aka haɗa suka zama 12. Rukunan musulunci guda biyar: shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadu rasulullah, sai da sallah, ba da zakka, azumi da hajji, biyar. Sai aka ce rukunan imani: imani da Allah, imani da mala'iku, imani da littattafai, imani da manzanni, imani da ranar tashin alkiyama. Na shida, imani da kaddara khairihi wa sharrihi. Biyar na rukunin musulunci da shida na rukunin imani, in an haɗa shida da biyar nawa? To sai rukunin isani guda ɗaya zai cikata: an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. 12 rukunin isani, ka bauta wa Allah wa'annan rukunai 11 ka yi su kaman Allah yana ganin ka. Shine rukunin da ya cika ta 12, shine maratibul Islam. Bayan arkanul Islam, bayan arkanul iman, sai kuma maratibul Islam. An gane ko? To haka abun yake tafiya a tauhidi. Alaikumussalam. Matakai, ratuba, mataki mataki, yawa su ne maratibu. Amin. Na'am, matakan musulunci guda 12, rukunan musulunci biyar, rukunan imani shida, rukunin isani ɗaya, matakai na musulunci guda 12, su ne maratibul Islam. Na'am. To sai alƙali baba, wa zai rufe mana da addu'a? Imam? Eh? Imam, kai za ka rufe da addu'a ce. Ko ordinator ya ce ka rufe da addu'a. Akwai abun hannu ko za ka zo nan? Na'am? To shikenan, tafaddal. Mai addu'a sai kuma rana ta
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من آذانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل بلدنا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.